Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. Kamar yadda muka saba miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, yanzu ba muna gabatar muku da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau ma kuna tare da mu kamar yadda muka saba kawo muku fasarsarin mafarki a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. A yau ma kuna tare da mu da fassarar wani mafarki mai muhimmancin gaske wadda yake da abubuwan mamaki. Lalle lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana yana da al'arshi a Alƙur'ani. To amma shin zai yiwu mutum ya gan shi ya zauna akan al'arshin Allah, wannan kujerar mulki, a wannan fadar mulkin, wannan kan al'arshin gadon mulki na Allah, zai yiwu ɗan adam ya gan shi a mafarki? A zahiri dai mun san ba yadda za a yi ɗan adam ya hau kan wannan karaga ɗin. To amma mafarki kuma kun san da yake shi ba da alam ɗinmu yake amfani ba, ba mamaki ya zama ya ɗauki wani abin mamaki, sai ka ga kai tsaye wannan mafarki ɗin ya baka wani abin da baka tsammani. To yau muna tare da ku insha Allahu rabbi akan wannan fasara ta mafarkin al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har mutum ya gan shi ya yi mafarki ya ga al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, to shi ganin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala nuni yake yi cewa mutum ya yi imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kyawawa. Sannan kuma mutum ya yi imani da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala na ɗaukaka da darajantawa. Sannan kuma idan har mutum ya yi mafarkin al'arshin Allah ya gan shi, to yana nuni zuwa ga cewa wani zalunci da ake yi a inda yake ko a kusansa, in Allah ya yarda zaluncin ya zo ƙarshe, kuma in ma wata ɓarna ake yi, to ɓarnar ta zo ƙarshe insha Allah. Sannan kuma idan har mutum yana cikin wani hali ne na ƙunci da ake zaluntarsa, sai mafarkin ya ga al'arshin Allah, to alhamdulillahi wannan ya yi farin ciki, ya yi addu'a, inda hali ya yi sadaka, ya yi sadaka. Wannan a mafarki da ya yi ana nuna masa zai tsira daga hannun mutanen nan da suke zaluntarsa insha Allahu. In kuma mutum ne da yake tsoron wani abu zai aikata, kuma yana ta tunanin ya aikata ko kar ya aikata, to sai ya tunkara dai zai aikata, to ana nuna masa shi wannan mutumi yana da cikakken tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, bai da matsala insha Allahu. Sannan kuma shi wannan idan mutum ya gan shi ya ga al'arshin Allah, wato wannan gado na mulkin Allah ɗin, to ana nuna masa cewa a shi wannan mutumi yana da girmama al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. In kuma ɗalibin ilimi ne, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi lamarinsa na ilimi zai yi faɗi, zai faɗaɗa, zai yi girman gaske. Idan har mutum ya ga al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ganin al'arshin yana ba da bayanin cewa wannan mutumi aikinsa da yake aikatawa tsakaninsa da Ubangiji aiki ne tacacce, ba shi da matsala in Allah ya yarda. Sannan kuma yana nuna akwai albarka a cikin sha'aninsa, musamman idan har mutum ya ga al'arshin Allah a kyakkyawar sufa, to wannan zai ji daɗi in Allah ya yarda. In kuma mutum ya ga al'arshin Allah amma ya ga al'arshin a matsayin kamar mummuna ko ga wasu abubuwa na datti a jiki, to ana nuna masa shi wannan mutumi yana ƙirƙiro wasu bidi'o'i da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah da ijma'in malamai ba za ta karɓe su ba. To Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da shi, kenan yana kan ɓata, sai ya iya bakin ƙoƙari ya fita daga cikin wannan aiki da yake aikatawa. Wanda kuma ya ga al'arshin Allah a alhalin shi kuma bai da lafiya ne, to wannan kan mafarkinsa ba daɗi. Gaskiyan magana ba za dai mu fassara mu ce ga abin da zai faru ba, amma dai ya yi ta addu'a insha Allahumma rabbi, ba mamaki abin da yake sha'awa zai iya yiwuwa ya tabbata, amma dai lallai mutum bai da lafiya ya ga al'arshin Allah akwai matsala. Wannan shi ne. Wanda kuma ya mafarkin ya gan shi Ya zauna akan al'arshin Allah yana zanne, bai ga Ubangijin ba, amma yau gashi shine akan al'arshin. Wannan kakasa ta yanke saƙa. Shi alhamdulillahi, nasara ta tabbata gare shi, domin wannan ganin yana nunin zai samu wata ɗaukaka da buwaya da sanuwa da karɓuwa a cikin zukatan halitta da ƙara sanuwa a cikin duniya. Idan ya kasance shi wannan mutumi ɗin a mutum ne wadda yake ahali ne na mulki, to mulki zai samu. In kuma ɗalibi ne na ilimi, to in Allah ya yarda ana nuna masa zai zama malami, sanannen malami wadda duniya take kallonsa. Amma fa sai ya ƙara da himma, domin Ƙur'ani ya ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama al-muhsinin." Sannan kuma idan har mutum ya gan shi akan al'arshin Allah, to idan har mai mulki ne, to ana nuna masa zai yi adalci insha Allahu. Sannan mulkinsa zai ƙara karɓuwa a cikin al'umma. Wanda kuma ya gan shi ya zanna akan al'arshin Allah, amma shi kuma baya daga cikin mutanen da suka zama suna da malinta ko neman ilimin ko kuma harkar mulki ɗin, duk ba shi da su. To idan bai taɓa aure ba, almata ce Allah zai azurta shi da ita insha Allahu. Idan kuma har ya zama na cewar yana sha'awar ya yi bulaguro ne akan wata buƙatarsa, to bulaguron zai yiwu insha Allahu, bai da matsala. Wanda kuma ya gan shi ya ga al'arshin Allah kamar yadda muka faɗa a cikin kyakkyawar sufa, to wannan ana nuna masa imaninsa kubutacce yake, lafiya ƙalau insha Allahu. In kuma ya ga al'arshin Allah cikin wani yanayi, to ana nuna masa yana da tawaya a cikin imaninsa, iya ƙirƙiro wasu bidi'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala yana mar gargaɗi da ya kiyaye wannan abu da yake aikatawa. A sau da yawa idan mutum ya gan shi ya ga al'arshin Allah yana kai, to wannan idan har mutum ne mai ƙoƙarin abubuwa na masu kyau, to in Allah da buƙatarsa ne za ta biya, zai hau matsayin da yake so, domin zai samu matsayi ne mai girman gaske a cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, idan har mutum ya gan shi akan al'arshi, zai iya yiwuwa ya zama aure ne zai samu, in nasara yake nema akan wani abu kuma zai samu wannan nasara akan maƙiyansa insha Allahu. Sannan kuma idan har mutum ya yi mafarkin al'arshin Allah, to wannan mutumi ana nuna masa cewa bai da matsala ta layin aikin ibada, ibadarsa tana tafiya lafiya ƙalau. Wanda kuma ya gan shi kamar gashi yana kan al'arshi, amma kuma Ubangijinsa yana ƙasa. To, wannan ganin cewa Ubangiji yana ƙasa, shi kuma yana saman al'arshi, wanda hatsari ne a cikin mafarkin, ba alheri ba ne. Domin lalle lalle ana nuna cewa shi wannan mutumi yana daga cikin mutanen da ya yi kyau da ya zama mai mulki, amma kuma idan an ba shi mulki zai yi ɗagawa, zai yi zalunci, zai yi girman kai irin yadda Fir'auna ya yi, ba zai yi abin da ake da buƙata ba. Don haka idan har ma shi ɗin waziri ne na wani mulki, ba waziri ne na wani mulki ko kuma zai karɓi wata kujera, shine kamar waziri ɗin kenan ba, mai jiran gado na wani mulki, ko kuma an mar alkawari, ko kuma yana faman nema, ana nuna masa lalle lalle ya kiyaye, lalle abin nan da zai nema fa idan ya hau akwai alamar ba zai yi adalci ba. Allah yana masa gargaɗi ya yi ƙoƙari ya yi adalci. In kuma mutum ne ya zama ba irin yadda muka faɗa ɗin can ba, to ba mai neman mulki ba ne, to ana nuna masa wannan mutum yana saɓa wa iyayensa, Allah yana mar gargaɗi ne ya kiyaye ya daina. In kuma ɗalibin ilimi ne ya yi mafarkin gashi shi a kan al'arshin kuma ga Ubangijinsa a ƙasa, to wannan ana nuna masa cewa kai tsaye yana saɓa wa malamansa, kuma hakan illa ne domin zai taɓa rayuwar iliminsa gabaki ɗaya. Ko kuma idan har misali bawa ne shi, to ana nuna yana saɓa wa mai gidansa, baya abin da mai gidansa yake so.
Ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari ya kiyaye da abubuwan da yake aikatawa. In kuma mutum ya gan shi gashi nan akan al'arshi yana zanne, to shi wannan idan mai neman shuhura ne da ɗaukaka, to ana nuna wannan ɗaukaka da shuhurar za ta zo masa da wurwuri insha Allahu. In kuma mutum ne mai matsayi, sai ya gan shi yana kan al'arshi, sai ya gan shi ya sauka ko an sauke shi, to wannan shi ma matsala ce. Ana nuna masa cewa karagar da yake kai zai sauka, ko kuma idan baya kan wata karaga ta mulki, wata wadata da wani alherora da yake ciki na rayuwa za su tafi su bashi, zai fada cikin masifa. Gargaɗi ne ake masa, don wannan sauke ka daga kujera ba alheri ba ne, matsala ce. Mutum sai ya iya bakin ƙoƙari ya kiyaye ta addu'a don Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi daga abin da mafarkin yake masa nuni. Abin da ya kama abin iya abin da za mu faɗa kenan. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.